Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurari, za a sauraron karatun littafin Ihya'ul Aqidatul Islamiyya Sahiha na Maulana Amirul Wa'izina kenan, wanda Maulana Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya zai gabatar da karatunsa. Wannan dai shine zama na farko. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube mai suna Ashabul Kahfi war Rakim Agadas. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussaini shugaban matasa bisa lamba 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya. Hakar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haka yawa ma'abota wannan gida mai suna raddi ga ainihin wato makiya ya zuwa dai ƙarshe, makiya ko sahabbai na ake nufi. To alhamdulillah, a barkamu da wannan dare mai albarka, wato na ranar Juma'a, ko ko in ce daren Asabar. Allah da ikonsa mun buƙaci za mu gabatar da karatu a wannan gida, duba da tsawon zamani ko kuma in ce tsawon kwanuka da muka samu a wannan gida, wanda mun shigo ne domin niyyar haɗuwa da 'yan uwa ɓangaren izala wama sha ba dai abu da wanda suke ire-irensu, dangane da ainihin wato ƙara wa juna sani aka abin da shahi masailu na addini wanda muke samun saɓani da su, domin tsammanin da muka yi cewa wannan gida akwai almajirai ɗalibai na ilimi waɗanda suke ɗan yin kazar-kazar akan abin da shahi masailu na addini a ilmance. So Allah da ikonsa, iya tsawon zamana a wannan gida sai na ga al'amarin ya canza. Tun karan farko da aka ɗan yi fasar-fasar shi kenan sai aka neme ta aka rasa. So da haka ya zamanto malaman izala gidan nan dai ko kuma abin da kin gidan nan suka zamanto ashe ba yadda muka yi tsammani ba. Kasancewar gidan ya yi shiru, kusan in ce kar ya mutu ya mutu ma za a ce gidan kawai tuwa tuwa ake ba iya fitowa. Kace to bara mu raya wannan gida domin karantar da su wannan ainihin wato a hanya mai albarka wadda Sheikh Malam Jabbar ya ɗora al'umma a kanta. Wani dama rashin sani ne wato ko kuma ainihin wato shegiyar hasara take sa mutane su zage-zage. To kuma gashi mun ga mutanen gidan illa iyaka kawai ɓangaren zagin ne aka ɗauka, ashe ba karatun ba ne. To tunda haka ne, saboda neman Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu da su kin gabaki ɗaya, muka ce ƙura ai karatun yafi. So da haka insha Allah da mu yi ne za mu saka littafi na ainihin wato malam, a ɗaya daga cikin littafin malam gaya da suna nasa nake ɗan abu ne ya shi ne ba ne. To amma Allah da ikonsa, a waqfatun ma'a salafiyya da muka yi niyyar musa a wannan gida mun turo hotonsa, to Allah bai yi ba, kasancewar littafin naqis ne ni a wurina, ba cikakke ba ne, babu shafin takardu masu yawan gaske. To amma yanzu ga wani cikakke mun samu insha Allah ta'ala, shine Ihya'ul Aqidati Islamiyya as-Sahiha. Insha Allah ta'ala za mu fara darasin sa a wannan gida a wannan rana mai albarka, ko in ce a cikin wannan dare kuma na Asabar. Allah subhanahu wa ta'ala muna fata ya ba mu iko na ainihin wato faɗin abin da yake shi ne daidai a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wannan babban malami da mafificin alkhairi duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairin duniya da lahira kamar yadda ya yi wa addinin musulunci wannan babban gudunmuwa. To kafin mu shiga wannan littafi, ‘yan uwa, wannan littafi yana da ainihin wato yana da muqaddima da kuma ainihin wato tarjamatul wato musannifu kenan, abin da aka sani ga dukkanin littafai na musulunci ana yi. To sai muka ga tarjamar musannifu kadai da muqaddima sun ɗauki shafin takarda wajen 42.
To kuma kasancewar karatu yana can ƙasa, sai an bi shafi 1, 2, 3 har zuwa 42 kafin a shiga karatu. Kuma zamani da muke ciki wanda kawai karatun ake buƙata. Abinda malamai da suke cewa, masu magana suke cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Da haka Malam Jabbar ya zamanto kamar abin da ake cewa rana idan ta fito tafin hannu bai kare ta. Babu wani ɗa munkiri ne shi ko kuma wato mukhlisi ne shi, ya san waye Sheikh Malam Abdul Jabbar, ya san matsayinsa. Musamman malamai a wannan zamani da muke ciki sun fi kowa sanin waye Sheikh Malam Abdul Jabbar. Da haka al-ma'ruf ne la yu'arraf. Mutum ne wanda iliminsa ya zagaye duniya, ainihin wato a baiwarsa da kuma ainihin wato ikhlasinsa da kuma tsarkin zuciyarsa da kuma gaskiyar da'awarsa ta riga ta ratsa duniya, sharqan wa gharban, yaminan wa shimalan, bila ainihin wato bila ikhtilafa ta kaice. So da haka al-ma'ruf ne la yu'arraf. Ko za mu shiga cikin karatu ta kai tsaye, mu ɗauke tarjamar don mu shiga cikin karatu ko kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A biyo mu yan uwa, Allah ya amfani da mu baki ɗaya. To alhamdulillah, yan uwa, wannan littafi da ke gaban mu wanda za mu shiga karatunsa yanzu kai tsaye, littafi ne wanda yake ainihin wato malam ya fara rubuta shi ne saboda wasu al'amurra da suka ainihin wato faru. Dalilin su ne isa ya rubuta wannan littafin. Za mu takaita kamar al'amurra ne guda biyu. Na farko, akwai wasu waɗanda ake cewa ainihin wato mushabbiha ko mujassima. Don mai karatun aƙida, don mai karanta littafai na addinin musulunci a kaman da shi aƙida ya san su, su ake cewa mushabbiha ko kuma mujassima, ma'ana masu kamanta Allah, masu mai da Allah jiki, masu ainihin wato kamanta Allah iya da kama kaza. Kamar yadda za karatu zai zo nan gaba, za ku ji yadda suke kama Allah karara su ce yayi kama, yayi kala da kaza, Allah kala shi kaza ce, Allah yana kaza, yana motsawa, yana kaza, yana da kaza, duk dai abubuwan da Allah subhanahu wataala baya so a cikin Alqur'ani. To waɗannan bayan Allah sun yi ta sukuwa a cikin garin Kano wajen wulakantar da malamai na Asha'ira. To malaman musulunci na lokacin suka yi shiru, sai aka samu wasu daga cikin malamai daga cikin garin Kano a wata unguwa ta Madabo, sai suka haɗa kai suka yi shawara, suka ainihin wato turo wakili, aka zo aka samu malam a matsayin ya cece su akan wannan matsala. Kasancewar aka yi katari wata rana Juma'a, malam ya yi ainihin wato kamar khutba akan abin da shahi tauhid, mas'ala ta tauhidi. Suna jin wannan suka to ai ga wanda ya dace. Hakan din ta sa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi maza suka garzayo zuwa ga Sheikh Malam Jabbar. Yan unguwar Madabo, wadda unguwa ce an santa tana da tarihi ɓangaren abin da shahi musamman fiqh ta Malikiya a garin Kano da makiwai, suka tashi gaba ɗaya suka ce bara mu je, suka tashi suka ce bara mu je gurin Malam Jabbar, shi zai iya hutawa mu cikin wannan kangi. Yan uwa, dan ku san kowa Malam Jabbar tun a wancan zamanin an san waye Malam Jabbar a kowace mas'ala. Wallahi duk wanda yake bai san waye Malam Jabbar ba wajen kare mutuncin Allah da kuma kare Ubangiji da kuma Annabi, wallahi ƙarya yake, kowaye shi ɗan iska ne kawai, karkar ba ɗayan biyu. Ina mai rantsuwa da Allah, fasiki ne ko mutumin banza ne, din mai shakka kan haka. To ka je ka tambaye ƴan unguwar Madabo waye Malam Abdul Jabbar. Su suka fara daga Malam Jabbar a matsayin mai kare mutuncin Allah lokacin da makiya addinin musulunci Wahabiyawa suka farmaki mara, suka farmaki Ubangiji, suke shabba Allah kamar da Allah ya ce laisa ka mithlihi shay. Salafiya suka ce la, Allah kana da kama da kare kare abin ne sha ina jin jaki da suka ce ko za mu zo cikin karatu. Haka Ibn Taymiya karar yake cewa a wata ruwaya yake cewa wai iya hawa kan menene kore, kamar yadda kasu zai zo bayan bata lokaci ba, zai zo nan gaba insha Allah ta za ku gani. To suka ce Malam Jabbar yi wannan ƙoƙari, malam ya ga ya nema dai ya nema. To kabanin su ma akwai abokan malam waɗanda suke a tare kamar ɗalibai na ilimi, su ma abokansa sun buƙaci da Allah yi wannan karatun. To sai abin ya zamanto an zo kan gaba guda biyu, ga wa'incan sun zo ga Madabo, ga kuma wanda ake tare da masu ma sun yi ƙoƙarin haka din, sun ma riga waɗancan kin. To malam ya ga za a yi, wa ma tawfiqi illa billah, kuma dama aikin Allah shine a gaban sa. An haife shi ne akan hidimtawa addinin musulunci, ya rayu a kansa kuma ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya akan kare mutuncin Ubangiji subhanahu wataala ko ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Yace fa ni'ma ha, ya ce ko za a yi insha Allah. To wa'annan dalilai daga wannan za mu ƙara gano kamar yadda malam yake faɗa, kuma mun gani waqi'iyyan mu kanmu mun sha yin tahaddi, muna cewa a ka mana daidai mas'ala ɗaya Ko littafi ɗaya, a bar littafi matsala daga cikin masail wanda suka zamanto na saɓani ne, raddi ne ga wani, a kawo mana ko guda ɗaya wanda malam ya taɓa shan iska da kansa ya ce bari in shaƙi iska kawai in wala in raddanci ko in izala ko in faila haƙiƙa ne waye da sauransu, ba tare da wata munasiba ta ɗauko ba. Da haka sai dalili ya kama an kawo malam farmaki ko an kawo wasu su ce malam a gaza mun sannan malam yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda bai san malam Jabbar wallahi ya aina wata cikar da kansa. To wannan shine malam Jabbar, babu matsala ɗaya da ya tauna ta a cikin masail na addini da yake yi wanda ya rikita hankalin mutane da suke kiran kansu da sunan malamai na wannan zamani, musamman na Kano, mummunan ainihi wato munanan malaman nan, face irin wannan aƙida yake tashi, babu wani wanda zai warar face sai dalili. To wannan shine a taƙaice. Za mu shiga cikin karatu kamar yadda faɗa, za mu tsallake dukkanin ainihin wato abubuwan saboda tsawaita lokaci. Malam mun tsallake, idan mun tsallake tarjamar musannifu shine Sheikh Muhammad Jabbar da kuma ainihin wato muqaddimar littafin kansa da irin wannan bayanai da muka taƙaice muku a gurguje. To za mu turo ga littafin nan, mutum ya koma kan shafin takara na 42. A shafin takara na 42 mutum zai gama da yana cewa bayan matsalar kenan, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, da mun ga mun gabatar. Ma yana cewa al-mas'alatu al-ula, al-imam Abdul Jabbar hafizahullah wa ra'a yake cewa mas'ala ta farko wanda za mu fara da ita a cikin wannan littafi na wa'annan bayan Allah mushabbiha ko mujassima da ake kiran salafiyya, littafin su da suka yi da sunan hazi hujjatuna fi istiwa, mu wannan shine hujjar mu akan istiwa, idan haka Allah yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wal iyaz billah. To malai ya ce to ga na farko, ga matsalar farko. Al-imam rahimahullah ya ce as-salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malai ya ce qala fi wato as-safha 2 min awraqi. Kun san littafi ma kawai an kashe su littafi ɗan takardu ne kawai tsirarai wanda masu riƙe ba su wuce ba cikin minti 10 ko shi ka karance su gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. To da kamar ya ce qala fi safha min awraqihi 2, qala fi safha 2 min awraqihi, wato wannan wanda sai kiran sunan malami basalafi ya faɗa a cikin littafin nasa a shafin takarda na biyu a cikin 'yan takardun nan nasa wanda ya kira su da sunan hadhihi hujjatuna fil istiwa. Malai ce a wannan shafin takarda na biyu ya ce Allahu salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Malai ce ga abin da ya faɗa wannan shafin takarda na biyu a lokacin da yake so ya ainihin wato yi wa annabi salati. To sai malam bayan ya yi wannan salatin kamar da kuka ji shi mun janyo shi, sai malam ce qultu, ni kuma nake cewa a nan inna salata ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi hadhihi sigha lam tarid fi sunnah nihaiyan. Malam ce abu na farko da za mu diba, yi wa annabi salati da irin wannan siga da suka zo da ita kwata-kwata sunna bata zo da shi ba nihaiyan, kai kwata-kwata. Sadaka su kuma aqidarsu duk abin da ba shi ne daidai ba akan sunna ya wafaka ba ko ya yake ba za a karɓa ba. Da haka ma da ya ce fa hiya imma min ikhtira'i nafsi, to shi ita wannan siga da ya zo da ita ta yi wa annabi salati din wannan siga, in ma ta zamanto daga kirkirar kansa ne shi wannan malami mai suna malami da ya yi littafin hazi hujjata fi istiwa, ina ji sani rijiyar lemu ne ko kuma rabi'un ne da dan uwansa, wallahu alamu. Sai mun kuma abin da ke littafi a taƙaice ka suna masu haɗin gwiwa ci gaba ki ɗaya, idan suka haɗu da wancan na wancan ɓangaren ɗaya za na can har na wancan gari, sai a haɗu a buga littafi sai a sa sunan wani ɗaya daga cikin su. Kamar da kwanan wani yaro can wani ko magana bai iya faɗi ko face ba zai kawo shi kabir ki wani in ka iya magana wallahi kai ka ce muke suna ne a aka rubuta wani littafi aka saboda sunan shi saboda da a wawaitar na mutane. To haka malai ce ta wannan irin salatin nan da wannan bawan Allah ya kawo, in ma kirkirar kansa ta ya kirkira wa annabi aw ghairihi min al'amma, Ko kuma ƙirƙirar wani shi ce daga cikin ainihin wato amma mutane. Malati wa talama sami'nahum ala al-manabiri wa inda al-khutab yunkiruna as-salata ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi siyaghin ghairi marwiya. Yace so da yawa muna jin su a ainihin wato mimbarai da kuma gurin hudubobinsu da suke yi, suna inkarin yi wa annabi salati da sigar da ainihin wato ba ita ce ta zo ba a nassi na hadisi ruwaitacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan a ka'idar su wannan salatin ba salatin annabi ba ne. Da haka kenan mutum za a iya mai raddi ne gwargwadon kwakwalwarsa. Kai dan ka san malam ba ƙaramin mai hikima ba ne. Raddi ne zai ma, amma sai ma daidai kwakwalwar hankalinka, ta yadda da kanka za ka ba kanka ansa. Ta wannan shi ne ma alamar mutum mai hikima. Da haka ce domin su a ka'idarsu a gurinsu muna ji a mumbarai gurin hudubobi suna ɗaga murya suna ta inkari cewa yi wa annabi salati da sigar da ba ita ce ta zo a nassi ƙarara ba daga bakin annabi bai inganta ba. Wa bil akhassi ma jaa fi dalailil khairat, ma da ya ce musamman ma abin da ya zo a cikin littafin nan dalailul khairat na tsantsar yi wa annabi salatin nan, suna ta bala'in farmaki a kansa. Mala ya ce bi dalili annaha biɗa, da dalilin wai cewa wato yi wa annabi salati da irin wannan sigar da haka biɗa ne, da haka suka yi farmaki akan wannan littafi na dalailul khairat. Suna cewa wai wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar, dukkanin biɗa bata ce, dukkanin bata ko wuce yayi kau kai tsaye, wal iyaz billah. Idafatan ila ma zaduhu min at-takhminat fi haqqi dhalika al-kitab al-mubarak. Wato a dangane da ainihin wato rungume zuwa ga ainihin wato abin da suka ƙara shi, rabawa ga abin da suka ƙara shi na daga ainihin wato natija, wato bayanin abubuwan da suka fitar da su kai tsaye dangane da haƙƙin wannan littafi wanda yake mai albarka na zai khairati. Ko kunya babu, ba kunya ba tsoron Allah, irin abin da suka fitar da shi na abin da suka ga za su yi ainihin wato jefi wannan littafi da shi. La hawla quwwata illa billah. Shine min takhminat. Malai ce wa man ta'ammala uslubu haula ya'lamu annahum wato makhsusuna min bainina. Malai ce duk wanda ya lura da ainihin wato ma'amalolin wa'annan bayan Allah, usulubin wa'annan bayan Allah su ne salafiyya, to zai gane cewa su wasu irin mutane wanda suke da khususiyya a cikin al'ummar annabi. To ko sun ɗauke mu ba al'ummar annabi ba ne, in ma sun ɗauke mu al'ummar annabi ne sun yadda, to su a gurinsu zai gane cewa su wasu irin mutane ne wanda suke sa da khususiyatu nasu tsakankaninmu da su. Shine yahillu lahum ma ya wato ma yuharrimu alaina, su a gurinsu yana halatta a gare su aikata abin da mu a gurin mu harama ne. Ma'ana suna da wata khususiyyar da yana da halal ne su a gurin su aikata abu, mu kuma a gurin mu haram ne mu aikata. Ma'ana suna da bambanci tsakanin mu. Shine ɗabi'ar wa'annan bayan Allah ɗin salafiyya. Kullu wahidin minhum lahu salat wato salata wasighatihi lahu salatahu wasighatihi yaqra'uha bihurriyatin ala kulli hal ala kulli minbarin. Kowane ɗaya daga cikinsu yana da salatin da in ya ga dama zai ainihin wato karanta shi da irin sigar da ya ga dama zai karanta ta yadda ya ga dama a kan hurriyar shi, ma'ana bisa yancin shi a dukkanin mahabir nasu, da dukkanin gurare nasu gabaki ɗaya. Wala yatihi fi zalika al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, la hawla quwwata illa billah. Shi wannan kam iya da ainihin wato wani wato shamaki wanda barna ba ta zuwa a gare shi ko daga bayansa. Duk ɗan izala ɗan salafiya iya da wannan immunity su a gurinsu, ya ga dama ya yi abin da ya ga dama. Amma kai da ni da kai da shi da wancan mai sauraro, mu muna da wani abu da su a'a ko yan bid'a ne, amma su komi ko sana wani yanci sun ga dama su yi, saboda su masu waina cikin al'umma. To wannan shine duk wanda ya lura da aqida wannan bayan Allah zai fitar da wannan natija.